Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna da lafiya. Kun san me? Wani labari na zo muku da shi mai matuƙar amfani, mai ma'ana, wanda ni akan kaina ya faru. Farko farkon da na fara fim, na fara samun matsala da yan uwana. Ƙarshe dai suka ce su ba sa son in yi fim. Ni kuma rashin jin magana, wata ƙawata sai ta ziga ni, ita ma tana fim, cewar kawai mu zo mu je mu kama gida. Sai ta fi ni shekaru, ta fi ni wayo. Na ce mata na yadda. Muka haɗa yan kuɗin mu ni da ita, muka ba wani yaro a Kannywood ya je mana garanto, aka kama mana gida. In gaya muku, sai ta kawo ta kanwar baba ta, muka zauna tare da ita a gidan. Ko kwana 3 ba mi ba, yan unguwa yara suka dinga cika a ƙofar gidan da suka gane cewa ni ce a cikin gidan, dan na yi fim an riga an san ni. Suna ta cika, dawayya dawayya. Mai gidan nan sai ya notice, saboda unguwar yake, wai me yasa gidan nan nasa ake taruwa ne? Suwa suka kama gidan? Sai aka ce ai yan wasan Hausa ne suka kama gidanka, kai garin ya ka ba su? In taƙaice muku zance, da asusuba mutumin nan ana asalatin sallah asuba ya zo ya kwankwasa gidan nan. Muna budewa, matan nan, kanwar matan nan da ƴaƴanta har da tsohon ciki, yan mana wulakance, mana korar kare, watso mana kayan mu, ya ce sai mun ban masa gida. Haka muka hakura muka ban masa gida. Ana ta cikin yanayin rayuwa, mun rasa yanda za mu yi, haka muka hakura muka bar mutumin nan gidansa. A takaicen taƙaice in gaya muku, ba a fi shekara 3 ba al'amura suka warware. Allah ya kawo fatahi daga kofofinsa na arziki. Kun san shi arziki na Allah ne, kuma arziki Allah yana bawa wanda yake so da wanda baya so arziki. So saboda haka mutum karimi, mutumin kirki shine wanda Allah yake so, amma shi mai arziki Allah zai iya ba wanda yake so da wanda baya so. Saboda haka ina gaya muku, ba a je da nisa ba, bayan al'amura sun kankama, na yi gidan kaina, na samu dan jari na da sauransu. Kawai sai wani dan uwana ya zo min tallan wani gidansa a dai Kano a unguwa uku, ce dan Allah in zo in sai gidansa, yana cikin matsala kaza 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 kaza, kawai dai in dai siya. Na ce to, ya ce shi kawai taimakon da zan mai kenan. Ƙarshe dai na sai gidan. Sai na ce to a ce yan haya gidan su tashi, na ba su notice saboda zan yi gyaran gidan. Kawai in gaya muku, wata rana ina bacci, na da daga umara da sassafe, sai aka ce ai wani mutum yana ta zuwa nema na tun bana nan, wai ai shine masu hayar wancan gidan, suna neman alfarmar, an ce lalle lalle na ce su tashi, su kuma wallahi ba su da kuɗin da za su kama wani gida, in taimaka in musu rai. Kawai sai na ce a ce mutumin nan ya shigo. An ce shi da matarsa har da 'ya'yansa. Kun san waye ya shigo? Wannan mutumin da ya taɓa min wannan korar karen a wannan gidan nashi na Sharaɗa. Ina kallon shi sai na gane shi. Na ce malam, ba kai ne a Sharaɗa kaza? Na ba shi labari. Ya ce min ni ne. Na ce to ni ce wacce ka taɓa yi korar kare ka ce 'yar wasan Hausa. Ya fara kuka zai ban haƙuri. Na ce kar kai kuka, ba komai, na yafi maka. Ka ga dai ishara tun a duniya, yanzu ga ka kai ne kake neman arzikin alfarmar arzikin ka zauna a gidana, kai ko kuɗin hayin ma baka da shi. Na ce masa je kaka ci gaba da zama har iya rayuwarka. Ina baku wannan labarin, har yanzu mutumin na yana wannan gidan, kuma in bai fi shekaru kaɗan ba bai fara biyan kuɗin haya ba, saboda gidan gaskiya ba wani babban gida ba ne. To rayuwa kenan, ba a yi wa mutane gorin arziki, shi arziki na Allah ne. Saboda haka ku daina gorin arziki, ku daina ƙaryar arziki. Arziki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Allah ya samu dace. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So da tun lokacin da na yi saki bidiyo ne maganan bidiyo ne maganan gidan haya da sauransu, aka je comment section ana ta min surutu. Akwai wanda suka yi ta surutu cewa wai bana jin magana iyayena tunda na ce iyayena na yi samu matsala. Ni na gaya muku iyayena, ni ban samu matsala da iyayena ba. In fact, lokacin da na fara fim ma ni iyayena ba sa Najeriya, mahaifiyata tana Saudi Arabia. Dan ni din ma lokacin daga Saudiya na dawo, dan an kai ni Saudiya bayan ina aji 3 daga secondary aka cire ni aka kai ni Saudiya ne shekara 2. To bayan an da ni ne mahaifiyata tana can, ni na dawo, sai ne tsalle na jira Kannywood. Su kansu ƴan uwan na sun yadda sun bani lokacin da na fara, suna ganin ai kawai wani abu ne na wasa na dan lokaci da zai wuce tunda ai yarinya ce da sauransu. So daga baya ne aka dinga zuzzuga su cewa dan me za ku bar yar uku ta fara fim, wannan harka ba ta da kyau, kaza kaza kaza. Shine na dinga samun matsala da su. To in fact ni baya kuma da wannan gidan hayan ma kuma da muka shiga, na ga muku gaba kiɗi ban fi kwana 3 zuwa kwana 4 a cikin gidan ba muka fita. So daga nan ban ƙara zama a gidan haya ba. Kun san wace ce ta zama uwata, godmother ɗita a Kannywood, wacce ta riƙe ni na tafi gidansu na zauna tare da iyayenta? Ita ce Saima Muhammad. A gidansu Saima na zauna tare da mahaifanta da mahaifiyarta da mahaifinta da ƴan uwanta da yayyanta da ƴarta.
A lokacin da ita kanta muka zauna, to an mun riƙon ya riƙon mutunci a wannan gida. So daga nan ban ƙara zama a wani gida ba sai da mahaifiyata ta dawo daga Saudiya ta karɓe ni. Bayan na shigo Kano, barin baku ɗan tarihi, an samu matsaloli da iyayena da yan fim da yan uwana, saboda an ga aina ma yi karama, me yasa aka ɗauke ni serious haka a Kannywood? Saboda lokacin da na shigo babu yan mata a Kannywood. Ni kuma na shigo ina karamar yarinya, kyakkyawar yarinya, ba fa wai ban kai ba ne yau ba. So aka yi ca aka dinga sani a fina-finai. So daga nan iyayena suka ce to amma daina saka ni a fim din, su ba sa son fim din. Da je na gama makaranta, bayan mahaifiyata ta dake nan da mahaifina, sai na daina fim, na koma Kazaure, FGC Kazaure, na je na gama secondary school. So bayan na dawo ne kuma dai Allah ya ina dai da abinci a Kannywood, aka ƙara samun maslaha, na koma na ci gaba da harkar fim. A cikin Kannywood ɗin da ya kar manta, na je BUK, na yi mass communication, na yi professional diploma a BUK. So kuma na yi computer school. Yanzu haka ni ɗaliba ce a makarantun ilimi kala-kala. So alhamdulillahi, na gode Allah da wannan. Ku kuna gani na kun san cewa ina da albarka iyaye. Gyara kuma na biyu da zan yi shine magana arziki. An ce na ce Allah na ba arziki wanda yake so da wanda baya so. A ranar na je makarantar Islamiyya, malamin mu bayan ya karanta Suratul Munafiqun yayi mana tafsir akai. A nan gurin da bakin sa na ji ya ce kun san shi arziki Allah yana ba wanda yake so da wanda baya so. Ya siffanta mutanen da Allah baya so kamar munafiki, fasiki da kuma mushriki. To kuma ni na san ku kun san akwai munafukai da fasikai da mushrikai da kuka san cewa suna da arziki. To amma dai duk da haka dai na janye wannan magana, a yi haƙuri. Ku kuna kallo na kun san ina da albarka iyaye. Saboda haka iyaye mu kula da 'ya'yanmu daga shekara 14 zuwa 17, suna cikin wani zafin kan rayuwa, sai mun sa ido sosai a kansu. Allah ya taya mu tarbiyyar su, Allah ya ba mu zaman lafiya, ya raya mu tare da 'ya'yanmu cikin aminci. Allah Ubangiji ya ƙara mana albarka, mu zauna da iyayenmu lafiya. Ma'assalam.